Abin da ya faru na Nijar ba? To yanzu dan Allah ka ji wani bayani da su Nijar suka fitar. Waɗanda suka je suka kama shi wannan Ɓalere ɗin. Sojojin da suka kama shi ba masu yawa ba ne. Kuma ɓanna harsashin da aka yi gurin kama shi, harbi biyu rak aka yi. Harbi sau biyu ta ta shikenan. Sun yi amfani da extreme tactical abin nan akai. Gwanan cewa suka nuna gurin iya aiki. Kaga kenan a tattalin arzikinsu ba su harba harsashi a sama a banza ba. An gane Hausan? Saboda ai harsashin siyo shi ake. To da suka yi harbi biyun ma na dole ne wannan. Kuma ka duba wani abu da zai ba kowa mamaki, yanzu har an fara musu shari'a yau. Har an gama bincikensu dukansu mutum 60 da wani abu. Har an fara tuhumarsu, ana ansar jawabansu, ana kuma yi musu alƙalanci. Yanzu a Najeriya ne shari'a akwai lokacin Ambrose Alli da ya gwamnan Bendel, tun fa lokacin Shagari, wai ba a yanke hukunci ba sai da ya mutu da wurin shekara 13, sannan Supreme Court ta yi delivering hukuncin shi. To su ma kenan manya, ina ga na talakawa? Ka je gidan yari za ka ga mutum an kama shi akan yawon dare, an kai shi police station, daga nan an kai shi gidan yari, ba fayil ɗin shi, ba komai, yana na tsare, bai san ranar fita ba, an fita harkar shi. To amma yanzu sun kama 'yan ta'adda, da kama su wai an fara, an gama tatsar bayanansu, an fara gabatar da su a gaban kotu. Kuma gwamnan jihar Maraɗin da ya shugabanci, ya jagoranci kama su, ɗan sanda ne ma ba soja ba. Shi gwamnan jihar Maraɗin ɗan sanda ne ba soja ba. Kuma waɗanda suka kama su, kai malam, Nijar Allah ya saka musu da alheri. Wallahi inda a ce Najeriya za a kamanta kashi 10 cikin 100 na irin yadda tsarin tsaro da tsarin mulki yake a Nijar, wallahi da mun ji daɗi. Da suka tashi, wanda suka kama su, sun kama su da magunguna na shaye-shaye, magani ko ɗaya bai bata ba, yana nan. Sun kama su da mashina. To ba wai mashinan ma a ba gwamnati shine abin sha'awa ba, a'a, wai mashinan ma da suka kama su, sai da suka buɗe inda ake buɗe mai, suka tara man fetur ɗin da ke mashinan. Ga man fetur ɗin da ke mashinan ma an ajiye saboda tsabar gaskiya. Man fetur ɗin fa da ke mashin ɗin da aka kama su, sai da aka kawo shi durom durom, gashi an ajiye. Ga kuɗi da aka kama su da shi, ga na Najeriya, ga na Nijar, ga kuɗin an kawo an aje. Ga wayoyin da aka kama su da shi, ga wayoyin an kawo an aje. Saboda Allah, kai ka san dai a Najeriya, jami'an tsaro a Najeriya a ce su kama mutum su kai shi wurin hukuma, a ce an gabatar da shi a kotu a irin wannan lokacin. Dokar Najeriya abin da ta ce fa, in an kama mutum a kai shi kotu cikin awa 24 ko kuma a bada belin shi in bailable offense ne. To mu yanzu ba magana wannan, za a aje ka ne sai illa ma sha Allahu. Kuma ba wani wanda ya isa yanzu ya ce wai a sake su haka nan, wallahi sai sun tsaye da doka a kansu. Wannan ba adalci ba ne? Shugaban ƙasar Nijar ya ce kuma duka waɗanda suka jagoranci wannan aikin da aka yi, kowanne akwai wani garaɓasa ko wani kyauta da za a bashi. To adalcin da ya kamata kenan, abin da ya kamata a yi kenan, amma mun kasa, sai shirme. Yanzu a ce dai yau wannan abin ya faru na Nijar, wallahi ya kamata a ce shugaban ƙasa zai yi public, zai yi mene ake kiran national broadcast ne, jawabi duk 'yan ƙasa su ji an kama babban ɗan ta'adda, ga kuma abin da ya kasance, a gode ma Nijar, a musu alheri, a kuma ƙara ɗabbaƙa alaƙa kyakkyawa tsakaninmu da su. Dan wallahi wannan abin da Nijar ta yi, wallahi tallahi billahi mu suka taimaka, wallahi mu suka taimaka. Allah kuma ya ci gaba da taimaka musu, su ci gaba da ruguza mana azzalumai.